Za a zage mu, bai dame mu ba. Za a mana habaici, bai dame mu ba. Za a mana izgili, bai dame mu ba. Wallahi tallahi billahi, ba mutumin da a duniya zai maka wannan ya rage darajar ka a wurin Allah subhanahu wataala, babu shi. Akwai wanda ya tambaye, wai me yasa kai ko an zage ka bai dace? Me zai dame ni? Wa zai rage mun daraja? Wani sahabi ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gashi nan ko cikin Hajjatul Ikhlas, ya ce wa manzon Allah, ni fa yadda Allah ya ni, inna madihi zainun, ni fa ina da wata ɗabi'a, in ne ba mutum yana ɗaukaka, in na yaba ka a cikin jama'a ko na maka waƙa ko na yaba ka za a soka. In na zage ka kuma wa zammi shainun, in na zage ka ko na tsine ma ko na maka habaici, ka shiga uku, zaka walakanta. Annabi ya ce zaka lillah. Annabi ya ce ba gaskiya ka faɗa ba, wannan siffar Allah ne. Allah ne kadai zai yabe ka ka ɗaukaka, Allah ne kadai zai aibata ka ka kaskanta. Duk duniya ba mai wannan siffar. Me zai dame ka da ɗan adam? In ka ga dama ka kafa rediyon BBC World, ka kafa CNN, kullum awa 24 kwana 7 ne kake zagi, bai dame ni ba. Ba abin da za ka rage ni da shi. Duk yabon da ka mana a duniya gabanin kai wani yafi wanda ya fi naka. Duk zagin da za ka yi da habaici, wani yayi wanda ya fi naka. To me baƙuwar magana? Babu wani abu sabo. Ni na tabbatar da in na ba wa addini lokaci na, Allah ta'ala zai kare ni, kuma yana kare ni. Ba abin da ya dame ni. So mu koyi ɗabi'ar tausasawa. Ɗan uwanka mai karantar da addini ya yi kuskure a da'awa, ko ka ji fatawa ba haka ba, da ka je kana zagin sa, ɗauki waya kira shi, wani na ji ka ce kaza kazan nan fa fahimta da ba gaskiya ba ne. Ku yi munakasha. In kuka yi, in ya gane gaskiya, shi zai je gyara. Amma sai mu waye gari kamar tarko muke wa juna. Dama kake da maka ji wani ya dan sullube ko kaɗan, bai ma sulluben ba, binciken ka ne ya karanci. Ba sulluben da kawai burin ta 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 ta. Ba addini haka yake ba, ba addini ba ne. Wani lokaci ma matsala ce fiqhiyya, sahabbai sun saba, tabi'ai sun saba, atba'u tabi'ina sun saba, amma akai kai ka ɗauki matsala ce fiqhiyya, amma sai ka ɗauka kaman kauli ɗaya ne duk duniya. Me yawa binciken ka ne ya karanci. Ka samu pamphlet shafi 40 ko 50 kawai ka karanta, kila Sheikh Bakar Abu Zaidi ya rubuta, shikenan sai ka ɗauka. Wanda kuma yake magana maybe ya bincika lafiya kai 70 ko 80 gabanin yayi magana, ba kawai wai ƙwaya ɗaya ɗauka ya duba ba. Kuma in kana so ma ka yi keke da keke, je ka majalisinsa gaban jama'a, ka same shi a gaba gare shi, ka ce na zo majalisin ku, na ji kun yi ta fatawa ne ban ga yadda. Sai a ce a ran ma ba shi kujera ya zo ya zauna. Ai a nan sai a gane waye mai hujja ko? In ka masa haka ma ya fi sauƙi. So mu riƙa koyan reaching out to juna, muna gyara wa juna kurakure. Kowanne a cikinmu ba mu asumi, ba wanda baya kuskure. Kira mutum a waya, kaza ɗin nan ba daidai ba ne. Washe gari sai ka ji ya fito na cewa an mun gyara, wanda Allah ya saka da alheri, mun gode ga abin da aka ce. Jama'a, an ci riba ko ba ci riba ba? An ci riba. Allah ta'ala shi sa mu wanye lafiya. Don haka walau amana ahlul kitabi lakana khairan lahum. Da ahlul kitabi al-yahudu wan nasara sun yi imani da manzon Allah yadda suka yi imani da sauran annabawa, da haka yafi alheri. Kuma wannan ke bayyana kalmar lau. Abdurrahman bin Nasir Sa'adi rahmatullahi alai a cikin tafsirinsa Taysir Karimin Rahman yake cewa ƙarƙashin wannan aya, kalmar lau da Allah ya faɗa iya nufin lutufi ne. Iya magana da ahlul kitab sai ya ce walau, ina ma da za su yi imani. Kaga ai lutufi ne. Allah bai zagi ahlul kitab, sai ya ce ina ma da za su yi imani. In muna kiran waɗanda ba musulmai ba zuwa ga da'awa, mu riƙa aiki da kalmar da ko mutum ya ji zai gane ba cin mutuncinsa muke ba. Ina abokanan zaman mu da muke ƙasa ɗaya da su, ga abin da addini ya karantar, kaza kaza, sai kai lafazi mai daɗi sai ya fahimce ka. Amma ka zo shi kake wa zai ce kai arne dan kaza da kaza ka fara, ba zai fahimce ka ba. Shi yasa uslubin Qur'ani a wurin da'awa iya da muhimmanci. Walau amana ahlul kitabi lakana khairan lahum, minhumul mu'minuna, daga cikin su akwai masu imani irin su Abdullahi ibn Salam, irin su Najashi da suka musulunta. Wa aktharuhumul fasiqun, da yawa daga cikin su fasikai ne, sun kafircewa Annabi Muhammad da Qur'ani. Muna roƙon Allah ta'ala mu da su duka Allah ya kara mana shiriya, ya ba mu ikon bin addinin gaskiya, ya sa mu shiga aljanna tare. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wallahu ta'ala a'lam. Amin, amin.
A masu zuwa tafsiri su ma ba su da za su yi tambayoyi su miƙo insha Allah. Za su iya tambayoyin su su miƙo Allah ya.
Ya كيف أنتم؟ والأمور؟ Ya karatu? Ya gida? Ya bayarwa? Alhamdulillah, lafiya kalau. Ya shekara ya gari da.